Akwai waɗanda kuma su ba sa sha'awar gwamnati ta zauna lafiya, ba sa sha'awar al'umma su zauna lafiya, bari su kirkiri fitino al'umma su ga bakin tafiyar gwamnati. Akwai wayannan ɗin, ko a gida ko a waje. To ina za a je? Al'umma su sha wahalan, su ji daɗin da mai daɗin da mara daɗin. Kullukum ilallah, dukkanmu za mu koma ga Allah. Yau ina Fir'auna, ina Ƙaruna, ina Hamana, ina Namarudu, wanda ya ce ana rabbukumul a'la, shi Fir'auna ya ce hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Yana ga Annabi Musa kenan. Amma yau ina shi? Ana kallon gawan shi, ana ɗaukan hoton shi, ya zama abin tarihi. To mu ma za mu zama tarihin. Amma ina amfani a kira ka a ce Allah wadan ka. Har yau wasu 'yan kasuwa a garin nan, in an kama sunansu ana musu addu'a, ana sa musu albarka. Don me? Don sun zama dalili na rayar da wasu. Attajirai ne, ba sa shiga hakkin wani. In wani ya shiga hakkin wani ma za su tsaya musu. Sun yi sun tafi, ana musu addu'a. Me yasa ake jinjina wa manyan ƙasa da suka mutu, irin su Sir Ahmadu Bello da makamantansu? Haka suka yi ake yaba musu. Saboda haka mu gyara, kowa ya gyara, ka tausaya wa kanka, ka tausaya makocinka. Dole mu canza rayuwar, tunda tafiya ta canza. Cin daɗi ba naka ba ne, bikinka ka takaita, raba kuɗi ko ya abin nan me ake cewa karin kuɗi ko a wajen biki lokacinsa ya wuce. Ni ba zan ci ba sai mai tsada, ya wuce. A zaɓi abu mai sauƙi in akwai shi. A zamanin Umar kaya sun yi tsada, aka zo aka ce Umar ka sa mana farashi. Sai Umar radiyallahu anhu ya ce ku ku sa farashin mana. Suka ce ah, mun ce maka kaya ya yi tsada ka sa farashi, kuma za ka ce mu sa farashi? Dama suna kukan nama ne ya yi tsada. Suka ce ai nama wajen mahauta ne. Sai ce ku ki cin naman, ai zai yi sauƙi. Ko ba zai yi ba? Yau nama kilo ɗaya nawa ake sayarwa? 6,000 kilo ɗaya. Ni na sani na sayi rago naira 70. Rago da ransa na sayi shi naira 70. Yau ba wai nama kilo ɗaya naira 6,000. In baka ci nama ba za ka mutu ne? Zancen cin daɗi, a'a wai ana zafi, bari in kunna AC in kwana. Ka sa sangenka ka kwana a tsakiyar gida, ba shi kenan ba? Kai yawo ka fita bayan gari menene, wannan duk ba su ba ne. Ka rage jin daɗin naka, sai ka ɗan more kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo an ce ya Rasulallah, kaya sun yi tsada, ka sa mana farashi. Sai manzo Allah ya ce Allah shine mai sa farashi. Saboda haka Allah ne mai sa farashi. Amma mutane su ma suna da irin nasu. Ta ina? Ta ganganci, ta masu tara kaya. Inda zaka shiga gari, wasu unguwanni ba zan faɗa ba, a shago ɗaya sai ka ga kaya tirela 10, tirela 20, tirela 10, tirela 20 na kaya. Wannan kayan yau wata nawa a aje ba za a sayar ba, duk farashin da ya canza sai an ɗora a kai. Gobe ba za a buɗe shago ba sai an tambaya dole nawa take, kayan nawa yake, wani farashi za a sa. Saboda haka ba wanda zai gaya maka farashin kaya. Yanzu ka zo ka sayi buhu 10 ma wani zai ce a ka tsaya bari in tambaya, yana tsoron kar ya karɓi kuɗin a ce kayan ya tashi. Ina muka dosa kenan. Saboda haka babbar magani mu koma ga Allah. Amma waɗanda suke tsawalawa ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shigo wa mutane da wani abu na canza farashin kaya don kaya yayi tsada, to Allah zai jefa shi wutar jahannam. Masu irin wannan su shirya a tsawwala mutane don a ji daɗi. Kai wa bayan Allah sauƙi, sai Allah ya ma sauƙi. Arziki daga Allah ne, ba cikin abin da kake ba ne, baka san inda Allah zai kawo ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah muke roka ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi.